Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan watan 29 ga watan Afrilu shekarar 2022. Me yasa ake ci? Me yasa ake ci? Inda aka ba mu karatu tana daga Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 16 zuwa 17. Mai Wa'azi ko kuma Mai Hadisi Sura 10 aya 16 zuwa 17. Kaitonki ya ƙasa, sa'ad da sarkinki yaro ne, ‘yan sarakunanki kuma suna ci da safe. Albarka ta tabbata gare ki ‘yar ƙasa, sa'ad da sarakunanki ɗan masu girma ne, ‘yan sarautarki kuma suna cin abinci a kan kari don ƙarfi ba don buguwa ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya tunawa da aka ba mu tana har yanzu daga inda muka samo karatu, Mai Wa'azi ko kuma Mai Hadisi Sura 10 aya 17. Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 17. Albarka ta tabbata gare ki ‘yar ƙasa, sa'ad da sarkinki ɗan masu girma ne, ‘yan sarautarki kuma suna cin abinci a kan kari don ƙarfi ba don buguwa ba. Mai Wa'azi Sura 10 aya 17. Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 10 aya 17. Albarka ta tabbata gare ki ‘yar ƙasa, sa'ad da sarkin ɗan masu girma ne, ‘yan sarautar ki kuma suna cin abinci akan kari don ƙarfi ba don buguwa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Me yasa ake ci? Me yasa ake ci? Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki ya ce babban dalilin cin abinci ya kamata ya kasance domin samun ƙarfi ne da kuma kosar lafiya, amma ba wai domin sha'awar jiki ba, kamar yadda mutane da yawa suke yi. Wato kaunataccen Ubangiji, kamar yadda kan jawabi ya tambaye mu ya ce me yasa ake ci? To an nuna mana cewa dalilin cin abinci shine domin a samu ƙarfi a kuma samu ƙoshin lafiya, amma ba wai kawai domin ana jin kuɗayi jiki yana sha'awa ba sai a dinga ci akai akai, babu. Abinci yana ba da ƙarfi, amma kuma yana iya sa kasala, wato kasala ta ruhaniya da ta jiki. Wato abinci yawansa yana iya kawo gajiya cikin ruhu da cikin jiki. Idan aka ga mutane da suka yi kiba saboda suna cin duk abin da suke so kuma a duk lokacin da suka ga dama, za a ga cewa yawancin suna da cin wuya. Misali, irin waɗannan mutane za su fara numfashi akai-akai sosai bayan ɗan ƙarancin motsa jiki da suka yi. Wato kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi mutane wanda ba su iya su ga cewa sun ci daidai ka'ida ba, to za mu ga cewa idan suka motsa jiki kaɗan kawai, ɗan aiki da jikinsu ya ko ya motsi, suka motsa shi, to za mu ga sun fara numfashi akai-akai, wato ana numfashi da kyar. Wannan lamari ne na yawan cin abinci wanda tana haifar da kasawar jiki. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu. Duk inda muke da irin wannan hali na son ci domin sha'awa ba domin yunwa ba, bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, ya ba mu ikon yadda za mu iya mu daidaita abin da muke ci, amin. Don haka idan muka lura cewa tashi daga wurin zama yana ɗaukar lokaci mai tsawo da kuma ƙoƙari fiye da yadda ya kamata, to ana buƙatar a sake duba abinci da ake ci, ko irin wanda ya dace ne ko kuma irin wanda ya kamata a ƙyale ne. Wato kaunataccen Ubangiji, idan aka lura cewa in an zauna tashiwa yana da wuya, mutum ba zai iya tunanin bari in tashi ya tashi fat ba, to wannan ya nuna akwai kasawa. Kuma an shawarce mu idan muka ga hakan na faruwa da mu, mu bincika mu ga menene abin da muke ci da bai dace ba, wanda za mu daina cin sa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, masu cin abinci don ƙarfi ba kawai suna cin komai ba, wato waɗanda suna cin abinci domin biyan bukatan ƙarfi da kuma ƙosar lafiya, za mu ga cewa ba wai suna cin komai ba, amma suna cin abin da zai ƙarfafa su ne, abin da sun san yana da kyau domin jiki da kuma garkuwar jiki, wato yana ba da ƙarfi kuma yana ba da garkuwa ga jiki. Kaunataccen Ubangiji, ‘ya'yan itacen marmari, wato ‘ya'yan itatuwa wanda ake ci, da kuma kayan lambu, ko kuma a turanci ana ce kayan ganye, zai iya ƙunshi su carrot da su kabeji da su sauransu, duk suna ƙarƙashin ‘ya'yan kayan lambu. ‘Ya'yan itacen marmari da kayan lambu za su ba ku ƙarfi, don haka a ci irin waɗannan da yawa, wato mu ƙara ƙwazo na cin ‘ya'yan lambu, ‘ya'yan itatuwan marmari da kuma kayan lambu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a guji cin abubuwa mai yawan sukari ko kuma kanto, wato kayan zaki. Kaunataccen Ubangiji, shawara gare mu ita ce mu guji duk kayan zaki. Ire-iren waɗannan yawanci suna haifar da gajiya ta jiki. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da sha'awar kayan zaki a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wasu mutane sun ce suna da abin da Bature idan muka fassara yana cewa hakori mai daɗi, wato sweet tooth. Wannan ma'ana hakori mai daɗi wanda a turance shine sweet tooth, ma'anarsa shine a zamanto ana da kuɗin kayan zaki. Don haka koyaushe suna son cin abubuwan zaki. Kaunataccen Ubangiji, gargaɗin shine bari kada ɗabiyar cin abincinmu ya zamanto abin da zai kai mu ga asibiti. Kaunatattun Ubangiji, a tuna alal misali ana son zaki da yawa. Lokacin da mutum yana kurciyansa, yana nan matashi, yana aiki, ana yawo da kafa, ana wanki, ana guga, komai mutum na yi da kansa. To idan aka ci wayansu abubuwan zakin nan suna iya su kawo ƙarfi, a yi amfani da shi a hakan nan. Amma idan aka fara kai shekaru, ana juyawa 40 baya, ana hangan 50, 60, ba a yin ayyuka kamar da aka saba yi da, ba a yawan yawon motsa jiki ba, to lalle yawan wayannan abubuwa a jiki bai da amfani ba.
A cikin jiki, ƙwayoyin cuta, wato kamar su bacteria a turance, haka kuma ƙwayoyin annoba kamar su virus na corona. Duk irin wayannan abubuwa, idan mun ka zama masu cin zaƙi, to lalle muna ba su masauki ne, kamar muna zuba musu taki ne domin su haɓaka cikin jikinmu. Bari Ubangiji Allah ya sauka mana wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muna cin abinci don ƙarfi ne, to kusan koyaushe isasshen abinci kawai za mu iya mu ci domin ya bamu ƙarfi. Wato za mu ga cewa cinmu zai zamanto ba wai tumbi ta kumbura ba ta cika tum, a'a, idan muka ci muka ji daidai, to za mu bari a haka. Ba wai kawai sai mun ci da yawa har mun kasala a ƙarshen ba. Kaunataccen Ubangiji, wasu mutane suna so su ci da yawa har sai cikin su ya fito. Wato wannan kamar yaro ƙarami ne wanda in yana ci sai ya ga tumbinsa ya kumbura, ko kuma sai ya ga abincin nan ya ƙare. Bai kamata ya kasance haka ba. Kaunatattun Ubangiji, ni kuma ina ba da shawara ta, wato ni mai fasara, wannan bai bata cikin sako da aka bamu. Iyaye da yawa muna sa ƴaƴanmu cewa in suka zauna cin abinci dole su cinye duka, amma mu tabbatar ba wai muna buɗa musu ciki bane. Shin abin da muka ba su, abin da ya kamata daidai su iya ci ne, ko dai ya fi ƙarfin su amma muna so su cinye shi? Iyaye, mu mai da hankali ga wannan, domin mu ne za mu sa ƴaƴanmu su zamanto masu ci babu kima. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta da wannan shawara a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan mutane masu so ci har sai cikin su ya fito, to lalle su san cewa wannan haɗari ne ga lafiyar su. Bari Ubangiji ya ɗauke mana wannan sosai a cikin sunan Yesu, amin. Ya kamata mu ci daidai kawai don ya bamu ƙarfi. Lokacin da kila mun ci kuma mun kusan cika, ba wai sai mun cika 100% ba, a'a, misali mun ci mun kai, mu ɗauka a ce mun kai ko 80%, to ya kamata mu dakata a hakan nan. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da muka ɗora wa jikinmu abinci mai yawa, kuma muka bata aikin ta narkar da duk wannan abincin a lokaci guda kenan, kuma a wannan lokacin ne za a haifar da kasawar jiki. Kaunataccen Ubangiji, idan aka lura, muddin ana cin abinci, za a ga ana so a huta, ana so a yi bacci, ko kuma ana jin gyangyaɗi. To idan ma fa har an ci abincin ya fi yadda ya kamata, to lalle akwai kasawa, domin mun san cewa abincin da muka ci, cikinmu yana sarrafa shi ya cire duk wani abun amfani. Hakan nan kuma daga baya mu ga cewa mun zagaya domin mu zubar da dattin da ya rage a baya. Dan haka mu san cewa in za mu ci, mu ci daidai domin kada mu samu kasala. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon haka a cikin sunan Yesu, amin. Duk wanda bai ci abinci don ƙarfi ba, to zai kuma raunana cikin ruhu, wato jiki za ta haɓaka amma ruhu za ta kasa. Shi yasa za ga mutum yana kiba. Ta yaya za ku daɗe cikin yin addu'a yayin da ake ci har sai ciki ya cika da tumbusar dawa? A cikin sako da aka bamu aka ce da sakwara, wato tuwon doya, amma fasara ta fasara mana da harshen da muka sani, wato tumbusar dawa. Ta yaya za mu daɗe cikin yin addu'a yayin da muka cika cikinmu da tumbusar dawa? Ta yaya za a yi addu'a yayin da ake jin kasala saboda irin abincin da aka ci? Wato yaya za a yi a kasance ana addu'a har a jima bayan an riga an cika tumbi da abinci? Tumbin nan kuma tana neman tace domin amfanin jikinmu na zahir da kuma ta ruhu, ya kamata mu ci matsakaici adadi, wato mu daidaita abin da muke ci, kawai abincin da zai bamu ƙarfi, ba wai ta sha'awar jiki ba. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka bamu yace mu yi la'akari da abinci da muke ci na yau da kullum. Cikin wannan nazarin irin abincin da muke ci, mu duba mu gani duk wani nau'ikan abinci mara kyau, mu ga cewa mun kuma cire shi, mun maye gurbinsa da masu kyau na ƙare lafiyan jiki. Matakin aiki: mu yi la'akari da abincin da muke ci na yau da kullum, mu duba mu ga cewa mun cire dukkan nau'ikan abinci mara kyau, mu kuma maye gurbin su da masu kyau na ƙare lafiyan jiki. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ko Tarihi ta Fari sura 9 har zuwa sura 10. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ko Tarihi ta Fari sura 9 har zuwa 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana da ta kasance ranar ƙarshen makon aiki ne, wato ranar Juma'a. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta albishirin gare mu a duka. Albishirinmu cewa Ubangiji Allah yana ziyartar Sokoto, gu na 18 ta Ikkilisiyar Fansassu, wato RCCG Region 18. Wannan gu ta ƙunshi jihar Kebbi da Sokoto da kuma Zamfara. Ubangiji Allah yana so wannan gu na 18 ta haskaka ta dalilin ziyartarsa ta hannun ɗansa Fasto Enoch Adejare Adeboye, wanda zai zo ne daga 16 zuwa 17 na watan gobe, wato watan Mayu, a cikin wannan shekara 2022. Kaunatattun Ubangiji, bari mu sa wannan zuwa cikin addu'a, ku mara mana baya da addu'o'i. Haka kuma duk wani taimako da za ku iya yi mana, muna buƙatar taimako daban-daban.
Duk taimako da za a iya yi, a tuntuɓe mu. Za ku ga lambar wayoyi da za ku iya ku kira, za ku kuma ga lambar ma'ajinmu a banki inda za ku iya tura kuɗi domin taimakawa ga biyan buƙata na wannan bita. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin haka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Babban mai karɓan baki wanda yake gayyatar mu shine Pastor Ola Adejude, shine babban pastor da yake lura da gu na 18 da headquarter ɗinta a Sokoto. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, a mori albarkan a cikin sunan Yesu, amin.